Kaga Allah ya mana wata tambaya a nan, tambaya ce mai saukin amsa. Shi musulmi Allah ya masa alkawari akwai aljanna. To ba mamaki musulmin a rayuwar duniya kuma talaka ne, yana ta wahala yadda zai samu abinci. Sannan a duniyar fa akwai wanda kuma Allah ya tara mar ni'ima ta duniya, duk daɗin duniya ya samu, duk daɗin duniya ya samu. Summa huwa yawmal qiyamati minal muhdarin. Amma idan an tashi a lahira fa, ranar kiyama yana cikin masu halattan wuta. Sai Allah ya tambaya tsakanin mutum biyu wanne yafi? Afaman wa'adnahu wa'dan hasanan bil jannati fa huwa laqihi. Wanda muka masa alkawari, kyakkyawan alkawari na cewar zai samu aljanna, sai Allah ya ce kuma tabbas zai haɗu da aljanna ɗin. Wannan kamar ana rarrashin zuciyar musulmi, duk wahalar da take samun ka a rayuwa, kai musulmi ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, saboda mau'iduna aljanna. Alkawarin da Allah ya mana gaba ɗaya, idan mun yi haƙuri gidan aljanna ne. Saboda ka talauci ne ma yawa, ka ta haƙuri. Ba dai ka yarda da Allah, kana ibada, ka gaskanta manzon Allah, to ka daure da wannan talauci. Idan jinya ce, ka daure da wannan jinya. Allah maɗaukaki ya ce wallahi kafi duk mutumin da Allah ya tara ma ni'imar duniya, alhali idan an tashi a lahira makomansa wuta ne. Allah ka tsare mu.